Mun san halin da Mali take ciki, mun san halin da Burkina Faso take ciki, sannan mun san halin abin da yake faruwa a Nijar ma. Don haka rikici ne ya dabaibaye mu, rikici ne ya mana ƙawanya. Idan ba mu tashi mun taimaka an rage wani rikicin ba, to mu namu zai zo ya ƙaru kuma ya fi ƙarfinmu. Akwai alaƙa ta tarihi da kasuwanci da haɗa jini tsakanin mutanen Sudan da mutanen arewacin Najeriya. Yanzu haka akwai mutane aƙalla sun kai miliyan 7 a Sudan waɗanda asalinsu sun fito ne daga arewacin Najeriya. Kin ga wannan ya nuna akan cewa lalle muna da babban dalili, muna da babbar hujja ta mu damu da abin da yake faruwa. Kuma kamar yadda muka sani, mu 'yan adam ne, su 'yan adam ne. Sannan ƙasa ɗaya ce tsakaninmu da Sudan. Idan wuta ta fara ci a gidan maƙocinka, idan baka tashi ka damu wurin taimakawa a kashe wannan wutar ba, to ta baka san yaushe za ta tsallako gidanka ba.
To idan muka duba za mu ga cewa rikicin a Sudan ya ɗauki wasu 'yan shekaru yanzu. To a wannan shine daidai lokacin da ya kamata a ce ku bada wannan awareness ɗin?
To, ai mun daɗe muna magana akan Sudan, mun daɗe muna cewa duniya ta tashi, a tashi tsaye a hana taɓargaza da ta'asa da ake aikatawa a Sudan. Mun daɗe muna magana tun a lokacin da aka yi rikicin Darfur a farko-farkon shekarun 2000 muke magana a kai, kuma har daga farkon wannan rikici a 2023 muna ta magana a kai, amma yanzu ne muka fitar da rahoto domin rahotanninmu suna ɗaukar lokaci.
To idan ba a samu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar Sudan ba, wani tasiri hakan zai iya yi ga wato matsalar tsaro, tattalin arziki da ci gaban arewacin Najeriya, musamman idan aka yi la'akari da matsayin yankin Sahel?
To gaskiya abin da zai faru shine wannan rikici dama Chadi ma tana da matsalolinta. Kuma Chadi yanzu haka tana ɗauke da 'yan gudun hijirar Sudan, Allah ne kawai ya san iyakacinsu. To idan ba mu yi hankali ba, abin da zai zo ya faru shine rikicin zai yaɗu ya wuce Sudan, ya wuce Chadi, ya shigo ƙasarmu. Mun san halin da Mali take ciki, mun san halin da Burkina Faso take ciki, sannan mun san halin abin da yake faruwa a Nijar ma. Don haka rikici ne ya dabaibaye mu, rikici ne ya mana ƙawanya. Idan ba mu tashi mun taimaka an rage wani rikicin ba, to mu namu zai zo ya ƙaru kuma ya fi ƙarfinmu.
To a matsayinku na Amnesty International, wani saƙo kuke da shi ga gwamnatocin Afirka da kuma al'umman arewacin Najeriya game da muhimmancin haɗin kai da kare haƙƙin ɗan adam domin tabbatar da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa?
To abin da muke cewa shine a tashi tsaye, domin idan ba a tashi tsaye ba, kowa ya ɗaga muryarsa ya yi magana, kowa yana da rawar da zai taka. Ya kamata dukanmu mu tashi tsaye mu ba da tamu gudunmawar, mu ce a kawo ƙarshen zubar da jini a Sudan, a tsagaita wuta nan take. Sannan ƙasashen Afirka su haɗa kansu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su tabbatar da cewa a cikin ƙanƙanin lokaci an tura dakaru na wanzar da zaman lafiya domin kare fararen hula. Waɗannan su ne manyan matakai da ya kamata a ɗauka nan take, ba wai a tsaya ana ta maganganu ana taro ba, domin mutane ne kullum ake kashewa, ana yi wa mata fyaɗe, ana tada garuruwa ma waɗanda suka yi shekaru ɗaruruwa suna wanzuwa, yanzu an tada su.
Abin da yake faruwa a Sudan tsakanin Larabawa ne da baƙaƙen mutane waɗanda an ɗauke su bayi ne. To in kuka ɗauki mutane bayi ne, ba ku ɗauke su mutane ba, ya rikici zai ƙare? Rikicin Darfur wadda aka fara 2003, ni a ganina, kuma na sha faɗa, bai kamata wannan abun ya wuce wata ɗaya ba magance shi ba. Amma saboda Larabawan Sudan ba su son wannan ya sai dai an fatattaki baƙaƙe Afirka da suke can. A halin gaskiya, kamar yadda na faɗa waje a can
cikin taro,
average Sudanese bai fi ni farin fata ba, bai fi ka farin fata ba, amma shi Balarabe ne, shi ba baƙin mutum ba. To in ana zaune, ku kanku kun ware kanku daban, wa'annan kun yi watsi da su, ya za a yi zaman lafiya?
Shi yasa abin ya gagara ƙarewa. In dai ana so a ƙare wannan abun, ba sai an kawo mutanen waje ba. A cikin gida ne za su sasanta su ƙare wannan rikici da suke ciki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.